بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shine zamanmu na 27 a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin Al-Irshadu fi Ma'arifati Hujajillahi alal Ibad na shehunmu a Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Nu'man Al-Ukburi Al-Baghdadi, wanda aka fi sani da Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda kamar yadda kullum muke maimaitawa, littafi ne da ya rubuta shi bayan an yi masa tambaya game da Ahlul Bait alaihi salam. Ya rubuta shi game da rayuwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salam da abin da ya shafi rayuwarsu da zantukansu da falalolinsu. Ba mu gushe ba a kan bayani a rayuwar imami na farko, Al'imam Ali alaihi salam, Sheikhul Mufid, inda ya fara bayani akan falala da matsayi da daraja da fifikon Imam Ali alaihi salam ta fuskoki mabambanta, wanda yanzu yana kallon fuskar irin jarumta da bajinta da gudunmawa da Al'imam Ali alaihi salam ya bayar a addinin Musulunci wajen ɗaukaka karmar Allah da bawa addinin Musulunci da manzo Allah kariya, wanda yake bantu da wasu falaloli a wuraren yaƙi da suka sa ya fifici kowa, ya gabaci kowa. A zaman da ya gabata mun kammala fasali da yake bayani akan yaƙin Banil Mustaliq, wanda a yau a Sheikhul Mufid zai kulla sabon fasali ne da zai magana akan bajinta da falala da daraja ta Imam Ali alaihi salam a sulhul Hudaybiyya da aka yi. Kamar yadda muka sani, akwai a cikin tarihin Musulunci akwai wata ƙadiyya mai muhimmanci wacce ta faru. Wannan haditha ita ce ta sulhul Hudaybiyya, wanda a asalin abin da ya faru a dunkule, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan hijira a shekara ta 6 ko shekara ta 5, kamar yadda malaman tarihi suka ambata, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita daga garin Madina ya nufi garin Makka mahaifarsa, yana so ya ziyarci ɗakin Allah subhanahu wata'ala, ba da nufin yaƙi manzon Allah ya fita a wannan lokaci ba, wanda an ce manzon Allah ya fita da ainihin hadaya da ake yi na raƙuma guda 70 a wannan lokaci. Yayin da kafiran Quraishi suka ji labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito a wannan lokaci din, to sai suka tura Khalid bin Walid a lokacin a matsayin kwamanda da mayaƙa a 200 a wannan lokacin, domin ya mayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya hana shi shigowa mahaifarsa garin Makka. Lokacin da ya zo, labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko manzo Allah ya zo wani guri da ake cewa Al-Hudaybiyya, wanda an ce sunan wata bishi a rijiya ne Al-Hudaybiyya. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sauka a wannan guri kusa da Makka, garin Makka, bai karasa cikin gari ba. A lokacin musulmai suka manzo Allah mubaya'a, waje ake kiran wannan mubaya'a bai'atul Ridwan ko bai'atul Hudaybiyya, wacce an yi mubaya'a ne a ƙarƙashin wata bishiya, shi yasa ake kiranta bai'ar ƙarƙashin bishiya ko bai'atul Ridwan da ana kiranta. Sun yi masa mubaya'a kan cewa za su mutu wajen bashi kariya tare da manzo Allah, za su mutu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk abin da zai faru ya faru musulmi a wannan lokacin. A lokacin Allah subhanahu wata'ala ya wannan aya ta laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To a wannan lokaci ne wannan aya ta sauka. An ce sun kasance adadin musulman da suka yi manzo Allah mubaya akan mutuwa a wannan lokacin ya kai wato ainihin mutum 1,400 suka manzo Allah mubaya akan mutuwa a wannan lokacin, kamar yadda malaman tarihi suka ambata. Da kanan Khalid bin Walid ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rundunar musulmi, aka yi gaba da gaba, abubuwa suka faru masu faɗi, wanda ƙarshe dai aka cimma maslaha, za a yi sulhu da yarjejeniya. A lokacin manzo Allah aka yi sulhu, aka ambaci kuma wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai koma wannan shekarar da ya zo, ba zai shiga garin Makka ba, zai koma har zuwa shekara ɗaya. Daga cikin sharaɗan da suka ambata cewa idan nasu Na garin na kafirai tafi wajen manzon Allah, za a da shi, amma su in musulmi ya zo ba za a komar da shi ba, da sharuɗa dai da malamai da yawa suka ambata, wanda a lokacin har a cikin wasu sahabbai akwai wanda suka manzon Allah itirabi, suka so su bijire wa manzon Allah, su tada hayaniya, ya za a yi haka, kaza da kaza, mu da garinmu. Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya manzon Allah buɗi wanda yake mai girma, wanda a shekara ta 7 aka buɗe garin Khaibar, garin Yahudawa, kuma aka samu ganima mai yawa. Kuma daga baya manzon Allah ya zo ya yi wannan ziyara shekara kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa alkawari, kuma suka dawo, ya zamanto cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya buɗe garin wato ainihin Makka, aka yi fatuhu Makka daga cikin duk taimakon da Allah ya masa. To wannan shine a dunkule abin da ya faru kawai. Wannan Sheikhul Mufid zai kawo kisoshin abin da suka faru a wannan lokacin da abin da ya gudana, sannan kuma ya fitar da wasu hadisai da ruwayoyi da aka kawo cikin falalar Imam Ali da bajintar da Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan yaƙi, da kuma yadda manzo Allah ya yi masa addu'a, ya faɗi matsayin Imam Ali alaihi salam, kamar yadda za mu karanta insha Allahu dalla dalla. Sheikhul Mufid rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa: faslun, wato wannan fasali ne. Thumma tala banil mustalaqi al-hudaybiyatu, yake cewa sannan al-hudaybiya, yaƙin Hudaybiya ta biyo, ko sulhun Hudaybiya ya biyo bayan wato wannan yaƙi na Banil Mustaliq da aka yi. Mun yi bayanin yaƙin Banil Mustaliq da irin bajintar da Imam Ali alaihi salam ya yi a wannan yaƙi. Wa kana liwa'u yawma idhin ila amiril mu'minin alaihi salam. A wannan rana ta Hudaybiya ma dai tuta ga baki ɗaya kacokam tana hannun Imam Ali alaihi salam. Kama kana ilayhi fil mashahidi qablaha, kamar yadda ya zamanto wannan tuta da kwamandanci yana hannunsa kafin haka, na daga abubuwa ya ƙoƙi da wurare daban-daban da manzo Allah ya je, Imam Ali alaihi salam yana gaba kuma tuta na wajensa. Wa kana min bala'ihi fi dhaka al-yawm inda safi al-qawmi fi al-harb lil-qital ma dhahara khabaruhu wastafada dhikruhu. Yake cewa wa kana min bala'i, wato yana daga ainihin anan, yana daga fafatawa da bajinta da kuma ainihin yadda Imam Ali alayhi salam ya nuna sadaukantaka a wannan rana, fi zaka al-yawm inda saffil qaum, yayin da mutanen nan Khalid ya zo ya tar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da niyyar yaki. Shi manzon Allah bai zo da niyyar yaki ba, ya zo ziyartar garinsa ne da ɗakin Allah. Fil harbi lil qitali ma zahara khabaru, abinda labarin sa ya bayyana, malaman hadisi suka rawaito, wastafara zikiru, sannan ambatan hakan ya fantsama, wato abu ne da yake sananne a wajen musulmi cewa bajintar da Imam Ali alaihi salam ya yi lokacin da suka tarbi rundunar musulmi. Wa zalika, a Sheikhul Mufid yake cewa cananka kuwa ba'da al-bai'ati allati akhadha an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala ashabihi wal uhudi alaihim fi sabr, cewa bayan haka, hakan ya faru ne lokacin da manzo Allah ya karɓi, akhadha an-nabiyyu ala ashabihi, manzo Allah ya karɓi wato ainihin alƙawari da kuma bai'a da sabansa suka yi mai, kamar yadda muka ishara, bai'atul Ridwan, a ƙarƙashin wannan bishiya, cewa za su mutu tare da manzon Allah, wal Uhud alaihim. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi alƙawari, wal Uhud alaihim, ya karɓi alƙawarin cewa za su mutu fi sabri, su yi haƙuri tare da shi. Wa kana amirul mu'minin alaihi salam, a wannan lokacin Imam Ali alaihi salam ya kasance al-mubaya lin-nisa'i 'an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine mai karɓan mubaya'a daga mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato maza da mata kowa yayi wa manzon Allah mubaya'a. Wa kanat bai'atuhu lawunna yawma idhin, bai'an mata ta kasance a wannan rana ga manzon Allah an ɓaraha thawban bainahu wa bainahun. Shi Imam Ali alayhi salam ya shimfiɗa, wato ya miƙa wato kamar tufafi ko ainihin bargo misali, tufafi ko wani ɗan mayafi haka tsakaninsa da mata. Thumma masahahu bi yadi, sannan ya shafe shi ko ya riƙe shi da hannunsa. Fa kanat mubaya'atuhunna lin-nabi bi mashi thawb. To mubaya'an mata ta kasance in za su yi manzo Allah mubaya'a, maimakon suna taba wannan ainihin mayafi ne ko tufafi.
Shi kuma Imam Ali alayhi salam ya riƙe wannan tufafi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yamsahu thawba Ali ibn Abi Talib alaihi salam mimma yalihi. Shi kuma manzo Allah yana riƙe da tufafin Imam Ali alaihi salam. Shi kuma Imam Ali ya miƙa wa matan tufafi, in suka shafi, in mace ta zo za ta yi bai'a sai ta riƙe wannan tufafin. Shi kuma Imam Ali alayhi salam yana riƙe da shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yana riƙe da tufafin Imam Ali alaihi salam. To haka mata duka suka yi mubaya. Walamma ra'a Suhail ibn Amr, yayin da Suhail bin Amr ya ga haka, tawajjaha al'amru alaihim, sannan ya fuskanto da wato al'amari gare su. Dara ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ainihin zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya zo kuma ya miƙa wuya fi sulhi, aka yi sulhu bayan abin da ya gudana na tsakanin wannan rundunonin. Wani zu fi sulhi, wani zu wani zala alaihi alwahyu bil ijabati ila zalika. Bayan ya nemi manzon Allah a yi sulhu da manzon Allah, kuma wahayi ya sauka ga manzon Allah da cewa manzon Allah, Allah ya mai manzon Allah umarni da a yi wannan din, a yi sulhu da umarnin Allah. Ko da ku a lokacin wasu sahabban sun yi ƙoƙarin su yi ja da manzon Allah akan haka. Wa an yaj'ala amirul mu'minin alayhi salam katibahu yawma idhin, kuma Allah umarni da manzo Allah ya sanya Imam Ali alayhi salam shine mai yin rubutu ainihin na sulhun da za a yi yarjejeniya. Imam Ali alayhi salam shi zai sa hannu a wannan yarjejeniya a yi rubutu a kai. Wal mutawalli li aqdi sulhi bi khaddihi, kuma da rubutun Imam Ali alayhi salam zai jibinci, wato al mutawalli, Imam Ali alayhi salam zai kasance mai jibinta li aqdi sulhi, wato na kulla wannan sulhu, bi khaddihi, da rubutunsa mai albarka. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, uktub ya Ali, ya Ali, ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wato a farkon takaddar. Faƙala Suhail ibn Amr, sai shi Suhail dan Amr ya ce da manzo Allah, hadha kitabun bainana wa bainaka ya Muhammad, wannan yarjejeniya ce tsakaninmu da kai ya Muhammadu, wato wannan tsakaninmu ne mu da kai. Faftahhu bima na'rifuhu, ka buɗe da abin da muka sani. Waktub bismika Allahumma, ka rubuta bismika Allahumma. Wato manzo Allah ya zo musu da wani abu, su wai ba san da wannan ba, Bismillahir rahmanir rahim. Abin da suka sani shine bismika Allahumma. Da haka sai Suhail ya ce su ba su yadda ba za a ce Bismillahir rahmanir rahim, ga abin da muka sani shi za a rubuta. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da amirul mu'minina, sai manzo Allah ya ce da Imam Ali alaihi salam, imha ma katabta, ya ce masa ka goge abin da ka rubuta, waktub bismika Allahumma, ka rubuta bismika Allahumma yadda suka saba din su Quraish, ba matsala. Faqala amirul mu'minin alaihi salam, sai Imam Ali alaihi salam ya ce, laula da'atuka ya Rasulullah, wallahi ba da ban biyayya gare ka ba ya annabin Allah, ya manzan Allah, lama mahaut Bismillahir rahmanir rahim, da ba zan goge sunan Allah Bismillahir rahmanir rahim. Wato ya Rasulullahi, ba da ban biyayya gare ka ba, wannan ba su isa su sa in goge wannan ba. Thumma mahaha wa kataba bismika Allahumma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko sannan Imam Ali alaihi salam ya goge, sai ya rubuta yadda suka nema, shine bismika Allahumma. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya ƙara faɗa Imam Ali, wato yana masa shifta, hadha ma uktub, ka rubuta, hadha ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah sallallahu Muhammadun Rasulullah Suhail ibn Amr. Wato wannan shine wato hukuncin da manzan Muhammadu manzan Allah yayi ga Suhail dan Amru, abinda suka yarjejeniya manzan Allah ya hukunci ya zartar. Faqala Suhail, sai Suhail ya ƙara faɗa a wannan lokaci, law ajabtuka fil kitabi alladhi bainana ila hadha la aqrartu laka bin nubuwa. Wato da na amsa maka a cikin wannan littafi da ke tsakaninmu zuwa yanzu zuwa ga wannan, da tuni ma tuntun na amsa maka da annabta. Wato da na yadda kai manzon Allah ne, da tuni na aida ba za ma ta kai maga haka ba. Fa sawa'un shahidtu ala nafsi bir rida bi dhalika aw atlaqtuhu min lisani, wato sawa'un cewa na yarda da haka a zuciyata, na yadda na amince, ko kuma iya harshe na faɗa. Ya ce masa, im hadha al-ism Imi hadha al-isma waktub hadha ma qada alaihi Muhammad ibn Abdullah. Shi ma ka goge wannan, ka dai rubuta wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi ya yanke hukunci a kansa ya zartar. Da haka a ce zancen a ce Muhammadu Rasulullah, da na yadda kai manzan Allah ne, ai ban ma ba zan jayayya da kai ba. Fa qala lahu amirul mu'minin, sai Imam Ali alayhi salam ya ce da shi, innahu, lallai shi din, wallahi na rantse da Allah, la rasulillahi ala raghmi anfik, wallahi manzan Allah ne da turmujewa hancinka, ka ƙi ko kaso. Ya faɗa wa Suhail. Faƙala Suhail, sai Suhail ya ce, uktub ismahu yamdi sharat, ka rubuta sunansa, sharaɗi ya ci gaba, to a ci gaba da wannan yarjejeniya. Faƙala lahu amirul mu'minin alaihi salam, wailak ya Suhail, kuffa an inadik. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce masa, kai can ka ya kai Suhail, ka bar wannan wato ainihin taurin kai da inadi da kake da jayayya. Faƙala lahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce masa, imhu ha ya Ali, wato ya Ali, ka goge, babu matsala, ka goge din, ka rubuta yadda yake so, ka rubuta Muhammadu bin Abdullah. Faqala lahu nabiyyu, faqala ya Rasulullah, sai Imam Ali alaihi salam ya ce, ya manzon Allah, inna yadi la tantaliqu bi mahwi ismika min an-nubuwa, wallahi ya Rasulullah, hannuna ba zai iya gogewa ba daga sunanka daga annabta. Faqala la, sai zaman cewa sai qala la, sai manzo Allah ya ce da shi, fa za a yadi alaiha, to shikenan Ali, dora hannuna akai. Fama ha ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi yadi, sai manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya goge. Wa qala la amirul mu'minina, har ya ga Imam Ali alaihi salam ya ce masa, ya faɗa masa ya ce, satud'a ila mithliha fatujibu wa anta ala madad, wato ainihin a bayana za ka zo a sa ka, a tilasta ka da kwatankwacin irin wannan, kuma za ka amsa, wa anta ala madad, kana cikin wato ciwo na musiba na rashi na, za a tilasta ka kai hakan. Thumma tammama amirul mu'minin alayhi salam alkitaba, sannan Imam Ali alayhi salam ya zamanto cewa ya ƙarasa wannan rubutu, aka rubuta yarjejeniya, wanda anan ya kamata mu ɗan yi ishara zuwa ga wata matsala, ko da a dunkule ne. Matsala nan akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai ishkali da waɗanda suka saba da shi a suke suna cewa, kun ce Imam Ali alayhi salam ma'asumi ne da sauransu, to kuma ya za ku yi da wannan ruwayoyin da aka kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Imam Ali alayhi salam ya goge ainihin rubutun Muhammad, shi kuma Imam Ali alayhi salam ya ce wa annabi, ba zan iya goge sunanka daga annabta ba? Kenan Imam Ali alayhi salam ya saba wa manzon Allah kenan. Daga cikin iskalan da suka kawo a wannan matsala din, wanda a hakikanin gaskiya akwai amsa da za a bayar dangane da waɗannan wato ainihin wannan iskalin, wanda a mahallinsa zama ne mai faɗi. To amma a dunkule za a amsa ɗaya, za mu iya cewa wannan za a iya taujihin in an fardanta cewa hannun ruwaya ta inganta cewa Imam Ali alaihi salam ya faɗa manzo Allah cewa haka, to za a iya taujihin wannan magana cewa a fuskantar da ita cewa umarnin manzo Allah ya kasance umarni ne ikhtiyari, wato zaɓi ne ya bashi, ba wai tilas ba ne ya ce dole sai ya haka. Misali kamar umarni ne zaɓi. Kuma wannan yana nuna irin yadda Imam Ali alayhi salam yake ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da yadda ya sallama manzo Allah, yana ganin yana jin nauyin ma kawai ya goge a rubuce ba a harshe ba ko ya kudirce, a'a, ya goge kawai, yana jin nauyin haka. To wannan a dunkule kenan, amma akwai amsoshi da aka ba wannan matsala din a wuraren da suka cancanta. Almuhim, bayan Imam Ali alayhi salam ya rubuta wannan takarda, an gama sulhu, walamma tamma sulhu, yayin da a lokacin sulhu ya zamanto ya ƙare, nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadiyahu fi makane, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya soke hadayarsa, wato raƙuman nan a wannan wuri din da yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya soke waɗannan raƙuma a wannan wuri. Fakana nizamu tadbiri hadhihi al-ghazati mu'allaqan bi amir al-mu'minin alayhi salam. Ash-shaykh al-mufid yake cewa to ai al'amari da tsari da gudanar da wannan wato fafatawa da aka yi a wannan sulhu Hudaybiya, da Imam Ali alayhi salam wannan tsarin ya tsaro. Wa kana ma jara fiha min al-bai'ati, abin da ya kasance na daga bai'a da aka yi ga manzon Allah, wa Siffin nasu lil harbi, da jera mutane domin yaƙi, thumma hudina, wanda da ƙarshe ba nan fafatawa ba ta faru ba, sannan aka yi wato ko wannan yaƙin bai auku ba, sannan aka yi sulhu, wal kitab, da kuma ainihin aka yi rubutu, kulluhu, dukkan hakan ya kasance da amirul mu'minin alaihi salam, ga Imam Ali alaihi salam shi ya jagoranci haka, kama daga tarbarsu da tattaunawa da kai ruwa rana da aka yi da dambarwar da aka sha wannan lokaci da bai'a da komai da tsare-tsare, duk Imam Ali alaihi salam ne ya jagoranta. Wa kana fi ma hayya'ahu Allah ta'ala lahu min dhalika hiqn ad-dima wa salah amr al-islam. To hakan ya kasance fi ma hayya'ahu Allah ta'ala, daga Allah subhanahu wa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya Imam Ali alaihi salam ya zamanto shi ce zai jagoranci wannan, lahu gare ga Imam Ali alaihi salam yake, min zalika, na daga hakan, min hiqni dima, na daga tsare jini da ba a shekar da jini an yi yaƙi a wannan lokacin ba, wa salahi amril islam, da kuma gyara al'amarin musulunci inda aka yarjejeniya aka sa hannu, ya zamanto cewa kuma daga baya Allah ya bawa manzo Allah buɗi na buɗe fathu Makka, kuma ma kafin fathu Makka kuma aka yi yaƙin wato Khaibar. Wa qad rawa annasu wa qad rawa nasu lahu alayhi salam fi hadhihi al-ghazat, yake cewa mutane sun rawaito a wannan lokaci, ba'da alladhi dhakarnahu, bayan abin da muka ambata, fadilataini, akwai falaloli guda biyu, ikhtassa biha wanzafa ila fada'ilihi al-idami wa manaqibihi al-jassami. Wato yake cewa akwai falaloli guda biyu da malamai suka rawaito a wannan lokaci da ta faru ga Imam Ali alaihi salam, wanda shine mahallin shahid. Bayan ya kawo mana kissar yaƙin, to menene ya faru na falala ga Imam Ali alaihi salam? Wanda yake cewa wanzafa ila fada'ili, wanda waɗannan falalo guda biyu su ma za a ƙara su guda biyun akan wato manya-manyan falalolinsa, wa manaqibil jassam, da matsayinsa wanda yake gagga gaggan matsayi nashi. Farawa Ibrahim ibn Amr an rijalihi an Fa'id maula Abdullah ibn Salim, daga Fa'id maula Abdullah ibn Salim qala, yake cewa lamma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi umratul Hudaybiyya, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fito wannan umara da ya nufin yi ya ziyarci ɗakin Allah wato a Hudaybiyya, wannan wuri, nazala Juhfa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sauka a wani guri da ake ce masa Juhfa. Falam yajid biha ma'an, manzo Allah bai samu ruwa ba, wato ruwa ya kare wannan tawaga ta manzo Allah. Fa ba'atha Sa'ad ibn Malik bir rawaya hatta idza kana ghayra ba'idin raja'a Sa'ad bir rawaya. Sai manzo Allah ya tura Sa'ad dan Malik wato ainihin da rawaya, wato ainihin dabbobin da ake ɗebo ruwa da su, su ne a rawaya, kamar misali raƙumi ko kuma ainihin jaki ko kuma ainihin alfadari, ɗaya dabbobin da ake amfani da su wajen ɗebo wato ainihin ruwa su ne a ruwaya. Hatta idza kana ghairu ba'id, har sai da Malikin ya ɗan tafi bai yi nisa ba, raja'a Sa'ad bin rawaya, Sa'adun bin rawaya, sai kuwa Sa'ad ya juyo da waɗannan wato dabbobin ɗiban ruwa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma astati'u, wallahi ba zan iya ba, an amdiya, laqad waqafat qadamaya ru'ban min alqaumi. Ya Rasulullahi, wallahi ba zan iya ba domin kafafuna sun tsaya cak saboda tsoron waɗannan mutane. Fa qala lahu an-nabi ijlis, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa to zauna. Thumma ba'atha rajulan akhar, sai manzo Allah ya ƙara aika wani mutumi. Fa kharaja bir rawaya, sai ya fita da waɗannan wato dabbobi na ɗebo ruwa. Hatta idza kana bil makan alladhi intaha ilayhi al-awwal, har ya je gurin da mutumin na farko ya fara zuwa da manzo Allah ya tura, wato ya je inda Sa'ad dan Malik ya je. Fa qala lahu an-nabi raja, shi ma sai da fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lima raja'at, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce me yasa ka dawo?
Faqala, sai ya ce, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah ta'ala, mastaqata an amdiya ru'ban, wallahi ban iya ƙara motsawa daga inda wato Sa'ad ya je ba saboda tsoron waɗannan mutane, runduna ta kafirai. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amiral mu'minin alaihi salam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira Imam Ali alaihi salam, salawatullahi alaihi ma. Manzo Allah ya kira Imam Ali alaihi salam, Ali ibn Abi Talib ya kira shi, fa arsalahu bi rawaya, sai Imam manzo Allah ya aike shi, wato ya tura shi da waɗannan dabbobi, ya ce aje a ɗebo ruwa. Wa kharaja suqat, masu ɗebo ruwa ga baki ɗaya suka fita tare da Imam Ali alaihi salam. Wa hum la yashukkuna fi ruju'ihi, wato ainihin su wasa shakka cewa lallai Imam Ali alaihi salam zai dawo, lima ra'aw min ruju'i man taqaddama, saboda abin da suka gani na komowa wanda ya gabace shi, sun san cewa shi ma yadda waɗancan suka tafi aka zai dawo, kowa sun ɗauka haka. Ai fa ina, fa kharaja Ali ibn Abi Talib alaihi salam bi rawaya, sai Imam Ali alaihi salam ya fita da wannan dabbobi na ɗebo ruwa, hatta waradal harara, har ya zo wato wani guri wato na ƙasa wacce take mai mabuciyar duwatsu. Fastaqa, sannan ɗebo ruwa, thumma aqbala biha ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama walaha zajl, wato ya zamanto cewa ya ɗebo ruwan nan, sannan ya kaɗo waɗannan dabbobi da aka ɗebo ruwa da su a wannan lokacin suna ta sauti, wato suna ta sauti da kaya aka ji wa ina sai Allah ya ɗebo ruwa an to. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Imam Ali alaihi salam ya ɗebo ruwan nan, manzo Allah ya kabbara ya ce Allahu akbar, wada alahu bi khairin, sannan ya masa addu'a alkhairi. Kaji falala ta ɗaya ta Imam Ali alaihi salam a wannan yaƙi. Wa fi hadhihi al-ghazat, a wannan dai yaƙi ne da fafatawa, aqbal Suhail ibn Amr ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala, shi Suhail dan Amr ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad, inna ariqana lahiqu bika fardidhum alaina, wato ainihin bayinmu sun biyo ka, to ka da mana da su. Kamar yadda na faɗa cewa daga cikin sharaɗin da aka yi a sulhun, manzo Allah zai koma sai shekara mai zuwa ya dawo. Daga cikin sharaɗin da aka yi cewa idan duk wanda daga cikin Makka ya tafi wajen manzo Allah, manzo Allah zai dawo da shi. Amma in su daga wancan ainihin Madina mutum ya nasu ya zo, a mutum ya komo Maka, ba za a bar shi ba, za su mai da shi ba. Kaji wani son zuciya. To a lokacin sai suka zo suka ce, ya Rasulullahi, bayan mu sun biyo ka, ka damar da su. Faghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi fushi, hatta tabayyana al-ghadbu fi wajhihi, thumma qala, har fushin nan ya bayyana a fuskarsa, sannan annabi ya ce, latanhunna ko latantahunna ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Quraishawa, jama'a Quraishawa, ko dai ku bari ku daina, ku bar wannan magana din, au ko kuma dai la yab'athanna Allahu ilaikum rajulan, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya aiko muku wani mutane, ya tashi wani mutumi, imtahana Allahu qalbahu lil iman, da Allah ya jarrabu zuciyarsa da imani, ya duribu riqabakum ala din, da zai doki wuyayen ku, wato ya kashe ku, ya yaƙe ku, wato ainihin saboda addini. Wato ko ku kame daga wannan cutarwa da kuke mana da matsa mana da kuke, ko kuma Allah zai tashi wani da zai zo ya maganin ku. Faqala ba'du man hadar, to sai sashin wasu tare da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka faɗa suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, Abubakarin zalika rajul, shin Abubakar ne wannan mutum? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, ba Abubakar bane. Qala fa Umar, sai ƙara tambaya ce, to Umar ne? Shi wanda ya tambayi manzo Allah da yake tare da shi, to Umar ne? Qala la, sai manzo Allah ya ce ba Umar bane, walakinnahu, sai dai cewa shine wanda zai Allah zai sa ya kashe waɗannan mutane, yaƙe su, khasifun na'ali, wancan wanda yake yi wa takalmi faci ne, fil hujra, a cikin ɗaki. Fatabadara nasu ila al hujra, sai wato ya zamanto cewa mutane suka tabadara, suka tafi da sauri su je su ga waye wannan. Yanzuruna min rajuli fa idza huwa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, dan su ga wane ne wannan da manzo Allah ya ce shi Allah zai aiko da zuciyarsa, Allah ya jarrabu zuciyarsa da imani, ya cika zuciyarsa da imani, kuma shi zai yaƙe su. To kuma suna zuwa sai suka ga menene? Imam Ali alaihi salam ne. Wa qad rawa hadha al-hadith jama'atun, yake cewa Da mutane kunzumi wato na malaman hadisi sun rawaito wannan hadisi, wanda a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a hadisin nan ya zo da shawahid mabambanta, a kuma wurare da shawahid mabambanta. To sai ke cewa to ainihin malaman hadisi sun rawaito ainihin wannan hadisi din an Amirul Mu'minin alaihi salam, daga Imam Ali alaihi salam, wa qalu fihi, kuma suka faɗa a kansa, inna Aliyan, cewa Imam Ali alaihi salam qassa hadhihi alqissa, ya ba da wannan qissa, ya ba da labarin ta, thumma qala, sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi min ƙarya, bayan Imam Ali alayhi salam ya ba su wannan kisa, ya ce to duk wanda ya yi min ƙarya to ya tanadi ainihin makomarsa a wuta. Manzo Allah ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan da ganganci ya ƙaga min ƙarya, to ya tanadi wato makomarsa da masaukinsa a wuta. Wanda wannan hadisi ne wanda yake hasani gharibi, kamar yadda wasu malaman ahli sunna suka faɗa. Wa kana alladhi aslahahu amirul mu'minin alayhi salam min na'al nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sha'asaha, cewa Imam Ali alayhi salam ya kasance a wannan lokacin yana gyara wato sha'as, wato ainihin shasa'aha, afwan, yana gyara wato hancin ko hancin takalmin manzo Allah ko igiyan nan da take shiga ta takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta katse, Imam Ali alaihi salam yana wato ainihin dinkewa. Fa innahu kana qata'a fa khasafa mawdi'ahu wa aslahahu. To Imam Ali alaihi salam ya zamanto cewa ya ɗauki takalmin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ɗinke masa shi da inda ya ɓace, Imam Ali alaihi salam yana gyarawa. To sai manzo Allah ya bar shi a cikin ɗaki. To sai manzo Allah ya ce masa to wanda yake gyara min takalmi shi Allah zai ba wannan nasara. Warawa Isma'il ibn Ali ibn al-Ami, cewa Isma'ilu dan wato Isma'il dan Ali al-Ami anna ya rawaito anna ibn Najih an Amr ibn Shimr ko Shamr an Jabir ibn Yazid an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far al-Imam al-Baqir, an Abi, daga mahaifinsa alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Qala, ya faɗa, in qada shasa'u na Ali Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato hancin takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsinke. Fadafa ila Ali alaihi salam yaslahuha, sai manzo Allah ya ba Imam Ali alaihi salam takalmin ya ce ya gyara masa. Thumma masha fi na'alin wahidatin ghalwa. To sai manzo Allah ya ci gaba yin tafiya da takalmi ɗaya, wato ghalwa. In an ce ghalwa shine kamar in an ɗauki Laraba an sun ce ghalwa kamar wani nisa ne da ake an auna tafiya da shi ko masafa, faɗin abu. Ghalwa shine harbin kibiya ɗaya. In an ɗauki kibiya aka sake ta, aka harbe ta, to duk inda ta faɗi shi ake cewa ghalwa, nisan wannan. To manzo Allah ya wannan tafiya auna ghalwatan wahida, wato ghalwa ɗaya, wato nisan harbin kibiya, aw nahwa, ko makamancin haka. Wa aqbala ala ashabi fa qala, sai manzo Allah ya ce da sahabbansa, inna minkum man yuqatilu ala ta'wil, lalle a cikin ku akwai wanda zai yi yaƙi akan tawilin Alqur'ani, kama qatala ma'i ala tanzil, kamar yadda ya yaƙi tare da ni akan saukar da Alqur'ani. Wannan hadisi ne shi ma tabbatacce a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a. Fa qala Abu Bakr, sai Abu Bakar ya ce, ana zaka ya Rasulullah, shin ya Rasulullah ni ne wannan? Qala la, ba kai ba ne. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, fa ana ya Rasulullah, to ya Rasulullah ni ne? Qala la, sai manzo Allah ya ce kai ma ba kai ba ne ba. Fa amsaka alqawmu, sai duk suka kame gabaki ɗaya mutanen da suke wannan gurin. Wana zara ba'aduhum ila ba'd, sashin su yana kallon sashin su, kowa yana kallon kowa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, lakinnahu, ai wanda zai yi wannan aikin, wato wanda zai yi yaƙi akan tawilin Alƙur'ani kamar yadda ya yaƙi tare da ni akan saukar da Alƙur'ani, lakinnahu shine khasifun na Ali, wanda yake gyara min takalmi, yake ɗinke min. Wa auma ila Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai ishara ga Imam Ali alaihi salam. Wa innahu al-muqatilu ala ta'wil, yake cewa lallai shine zai yaƙi akan tawili. Idza turikat sunnati, a lokacin da aka bar sunnata, wa nubidat, wato aka yi watsi da ita, Wa hurrifa kitabullah, aka jirkita littafin Allah, wato maɓarnata suka jirkita littafin Allah. Wata kallama fi dini man laysa lahu dhalika, sannan wanda laysa lahu dhalika, wanda bai cancanci magana akan addini ba, ya magana akan addini, ya zamanto ya shiga gaba gaba, shine ahalin ma addini. To a wannan lokacin shi kuma Imam Ali alayhi salam zai fito yayi wannan yaƙi. Fa yuqatiluhum ala aliyin ala ihya'i dinillahi ta'ala. To fa yuqatiluhum Ali alayhi salam ala ihya'i dinillahi ta'ala, sai Ali dan Abi Talib ya yaƙe su a bisa rayar addinin Allah subhanahu wata'ala. Kaga kenan duk yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi, da yaƙin As-Siffin, da yaƙin Nahrawan, da yaƙin Jamal, dukkan su yaƙoƙi ne wanda suke da tambari da stamfi da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da nassin hadisi. Ba kamar yadda wasu maƙiya Allah, maƙiya Ahlul Bait alaihi salam suka ringa yaɗawa ba. Har na ga wani da ake kiransa malami yana cewa ai duk yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam, Ali dan Abi Talib, ba wani musulunci da ya kawo ci gaba. Ko kuma musulmi ne yake faɗa, domin duk yaƙi aka yi a lokacin Ali yake faɗa. Bayan ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, malaman ku sun rawaito, musulmi duk sun haɗa kan cewa manzo Allah ya ce a baya na akwai wanda zai zo ya yaƙi akan tawilin Alƙur'ani, kamar yadda na yaƙi akan tabbatar da sauka Alƙur'ani, shi kuma zai zo ya yaƙi akan kare Alƙur'ani da wannan addinin. Manzo Allah ya ce Ali dan Abi Talib ne, ba kowa ba. Kenan duk yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya, manzo Allah ya yi bishara, ya ba da labari a kansu. Kenan shirman banza ne mutum ya ce wai Imam Ali alaihi salam a lokacin sa musulunci bai ci gaba ba, a samu komai sai yaƙi da sauransu, yaƙin cikin gida. Duk wanda Imam Ali alaihi salam ya yaƙe shi, to tamkan manzo Allah ne ya yaƙi wannan mutumin. Kuma duk wanda ya yaƙi Imam Ali alaihi salam, tamkar wanda suka yaƙi manzo Allah ne, babu mara ba. Bambanci kawai, manzo Allah ya yaƙi wajen sauka addinin ne da Alƙur'ani, shi kuma Imam Ali alaihi salam ya yaƙi wajen kare Alƙur'anin da kare addinin. Amma duk ɗaya ne, wanda kafirai da mushrikai sun yaƙi manzan Allah, shi kuma Imam Ali alaihi salam na kithuna da mariquna da kuma munafikai maƙiya Allah sun yaƙe shi. Dukkansu gayya ɗaya ne, waɗanda da gayyar da suka yaƙi manzan Allah da gayyar da suka yaƙi Imam Ali alaihi salam duk gayya ɗaya ne. Manzan Allah ya ce za su yaƙe su akan tawilin Alƙur'ani kamar yadda na yaƙe su akan tanzilin Alƙur'ani. Da haka wannan ita ma falala ce ta Imam Ali alaihi salam da ta faru a wannan yaƙi ko a sulhul Hudaybiyya. Falala ta biyu da Sheikhul Mufid ya kawo. Sannan kuma falala da ta farko ita ce falala da ruwa ya ƙare, Imam Ali alayhi salam ya je ya shayar da wannan rundunar ruwa, ya kawo, ya je ya ebo ba tare da tsoro ba. A lokacin da manzo Allah yake tura wasu suna Rasulullah, tsoro ya kama ni, ba zan iya ba. To a lokacin shi Imam Ali alayhi salam ya nuna bajinta da jarumta, ya je ya ɗebo. Wannan ya isa ya nuna fifiko na Imam Ali alayhi salam da gabatarsa da matsayinsa da darajarsa. Kullum muna maimaitawa, lallai mawaƙin nan da yake cewa duk mai isa da jarumta ba za ya kai Ali Sadauki ba, wannan magana take babu shakka, babu kokonto a cikinta ga duk wanda ya bibiyi sirar Imam Ali alaihi salam tun fara wannan addini da mata so Imam Ali alaihi salam da yadda ya rayu da irin bajinta da ya ababban a na yaƙoƙi da aka yi. Shi yasa ake cewa jarumta Imam Ali alaihi salam an cire ta ne da tawatiri, kamar da malamai suke cewa akwai at-tawaturul ijmali, akwai at-tawaturul lafzi, akwai at-tawaturul ma'anawi. To jarumta Imam Ali alayhi salam ta kai haddin tawaturi, amma ta hanyar wani irin tawaturi? Tawaturi ijmali, wato ainihin aje wannan yaƙin a gabajinta Imam Ali alayhi salam, aje wannan yaƙin a gabajintarsa, aje can a gabajintarsa, a ga jarumtarsa, sadaukantakarsa, aka tattara duk wannan yana nuna cewa Imam Ali alayhi salam jarumi ne ta hanyar tawaturi, amma tawaturi ijmali. Kuma ya tabbatar da cewa babu kamar Imam Ali alayhi salam a jarumta da ilimi da komai a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.